أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukaki, makagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi ke gudanar da lamarin mu yau da kullum. Yau ma Allah Maɗaukaki cikin ikonsa da yardarsa ya ba mu ikon haɗuwa a wannan farfajiyar gida, wannan jiha tamu ta Bauchi mai albarka, a wannan wuni na 20 ga watan Ramadan, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekarar 1437, da kuma shine 25 ga watan 6 shekara ta 2016 miladiyya. Kamar yadda kuka sani, yau Asabar tana daga cikin ranar da muke gayyatan wasu daga cikin malamai domin su ba mu gudunmawarsu daga cikin abin da Allah Maɗaukaki ya arzuta su da shi na ilimi. Yau muna da lakca ne mai suna Wal akhiratu khairun wa abqa, gidan lahira shine mafi alkhairi, wanda Malam Aminu Rabi'u Abubakar zai gabatar. To amma jiya ya kira ni a waya, ya ce yana da wani uzuri, in an samu wanda zai iya zuwa yayi yau, shi kuma a bashi ranarsa, to gaskiya zai yi farin ciki da haka. Na ce masa to insha Allahu zan tuntuɓi 'yan uwa waɗanda suke da lakca, idan an samu wanda ya amince to falillahi alhamdu. To ban samu gaskiya wanda ya amince saboda su ma abubuwansu da suke da shi, kuma ba su yi lissafi da cewa yau ranar lakcar su bace. Da har na kamo Malam Abdulrahman Ibrahim Idris, to sai daga da safen nan kuma ya mun waya ce gaskiya ya tuna wallahi yana da wani babban mitin, kuma shi ya kira mitin din ma ya manta ne, da haka in yi haƙuri. Shi kuma Malam Aminu tun da muka yi magana da shi zuwa wancan lokacin har yanzu ban same shi ma a waya ba, duk wayan sannan buga ba ta shiga. Don haka dai na gama kame kame na ga dole dai kawai ni ne zan zo. Da haka shi yasa ko gani na zo ni kaɗai ba tare da kowa ba. Na kamo wannan ya ƙwace, na kamo wannan ya ƙwace. Na yi ƙoƙarin in jawo muku Dr. Disina, ya ce mun shi yau zai tafi gona, gona zai wuni. Duk da cewa ban san Malam Muhammad Amin Rabi'u me ya tsara zai muku ba akan gidan lahira shine mafi alkhairi. Amma ni abin da na ga cewa za mu tattauna akai insha Allah Tabaraka wa ta'ala a cikinsa, kasancewan yau 20 ga watan Ramadan. Idan an ce 20, to goma guda biyu sun kare kenan. Goman farko ta kare, goma ta biyu ta kare, yanzu saura goma ta ƙarshe. Abin da yara suke cewa goma na marmari, goma na wuya, goma na ɗaukin sallah. To na marmarin sun wuce, Na wuyar ma sun wuce, saura na ɗaukin sallah. To tunda za mu yi magana ne akan gidan lahira shine mafi alkhairi, sai naga kuma yau ya zo ranar 20, dare mai zuwa shine dare na farko a cikin goman ƙarshe. Sai na yana da matuƙar kyau mu tattauna akan muhimmancin waɗannan kwanaki guda 10, domin suna daga cikin mafi girman abin da zai baki kusaci ga Allah ki tsira gobe alkiyama. Goman ƙarshe sukan iya zama kwana 10, sukan iya zama 9, amma dai ana ce al'ashirul akhir. Wasu sukan yi kuskure sai su fara kirgawa daga daren jiya, su ce tunda an ce 10 to daga jiya ne ai, saboda in watan bai cika ba ba za a samu goman ba. Amma kuma lissafin ba haka yake ba. Goman ƙarshen dai suna farawa ne da daren 21. Idan mutum ya samu goman falillahi alhamdu, in tare ma ya samu falillahi alhamdu, su ne dai ake ce da su goman ƙarshe. Malamai suka ce abin da ya sa aka ce waɗannan 21, daren 21 shine goman ƙarshe suke farawa, saboda hadithi ingantacce da Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah alaihi salatu wassalam da yana yin itikafi a goman farko, ya koma na yin itikafi a goman tsakiya. Wata shekara yana goman tsakiya, ya gama goman tsakiyan sai ya tashi a cikin sahabbai ya musu huɗu ba. Ya ce kuntu a'takifu al-ashr al-awwal altamisu hadhihi al-layla, thumma a'takifu al-ashr al-awsat. Ce da na kasance ina yin itikafi ne a goman farko, abin da yasa nake yi, yace saboda ina neman lailatul qadari ne. Sai na dawo ina yi a goman tsakiya. Duka wannan manzon Allah yana lalube ne ina lailatul qadari take. Daga baya lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ma amma yanzu an sanar da ni cewa ita lailatul qadarin nan tana zuwa ne a goman ƙarshe. Da haka daga lokacin manzon Allah sai koma itikafin sa a goman ƙarshe yake. To kun ga a cikin wannan hadisi manzon Allah ya ce goman farko, sai ce goman tsakiya. A ce sai an yi goman farko, an yi goman tsakiya, sannan a samu na ƙarshe. To in an ce goman farko aka ce goman ƙarshe, an haɗa 20 kenan, sannan a samu goma na ƙarshe. Amma in aka ce za a fara kirgawa daga jiya ne, to babu goman ƙarshe, sai dai a ce taran tsakiya, ba goman tsakiya, sai a ce taran tsakiya kenan. To da haka daren 21 a lokacin ne al'ashirul awakhir, goman ƙarshe suke farawa. Waɗannan goma na ƙarshe suna da girma a cikin kwanakin fiye da kwanaki 20 da suka wuce gaba ɗaya. Gasu dai su 10 ne, amma sun fi waɗancan 20 ɗin. Wannan yasa hadithin Bukhari da Muslim na Aisha Allah ƙara mata yarda ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza dakhala al-ashr, idan goma suka shiga na ƙarshe, kana yajtahidu fiha ma la yajtahidu fi ghairi. Manzon Allah yakan zage damtse ya ƙara himma wajen neman kusaci zuwa ga Allah abinda baya yi a sauran kwanakin, yakan ƙara dagewa. Wata riwaya cikin Bukhari da Muslim, Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce kana annabi sallallahu alaihi wa sallama idza dakhala al-ashr shadda al-mi'zar wa ayqadha ahla wa ahya layla. Tace idan goman ƙarshe suka shiga, ma'aiki alaihi salatu wassalam yakan ja ɗamara ya ƙaurace wa matansa gaba ɗaya, ya tashe su su ma ya ce su tashi su bauta wa Allah, wa ahya lailahu, ya raye daransa gaba ɗaya. A wata riwaya cikin Musnad na Imam Ahmad, Nana Aisha take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yukhdidu al-20 bi salatin wa nawm, wa idha kana al-ashr shadda shammara wa shadda al-mi'zar. Tace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance a 20 ɗin farko yakan ja ɗamara ya ƙaurace wa matansa. A idan 20 ɗin farko manzon Allah yakan yi sallah ya hada da barci, amma idan goman ƙarshe suka zo Ta ce yakan ja ɗamara ya ƙaurace wa matansa gaba ɗaya koma ibada. Iyayena da 'yan uwana mata, idan har manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai zage damtse ya ƙaurace wa matansa ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba shi da aiki sai sallah, sai karatun alkur'ani, sai zikiri, ina gani da ke, ina gani da ke, mu da ba kowa ba, babu da wani certificate daga Allah cewa Allah ya yafe mana zunubanmu, kuma kullum mun san a cikin laifukan muke. In rana ta fito kafin ta faɗi, laifi nawa muke yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Allah madaukake ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah maɗaukaki ya riga ya yafe masa laifin in ma zai yi. Annabin rahma sallallahu alaihi wa alihi sallama, mafifici cikin halittun Allah gaba ɗaya, wanda Allah ya yabe shi wajen tsarkin zuciya, ya yabe shi wajen tsarkin harshe, ya yabe shi wajen tsarkin gaɓoɓi. Zuciyarsa tsabtatacciya ce, babu wata guba, ba wani ciwon zuciya a ciki. Da haka ma Allah maɗaukake masa yabo ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wani babban manzo ya zo muku daga cikin ku mutane, ko daga cikin ku larabawa. Dukkan abin da mai wahala ne, duk abin da zai cutar wa al'ummar, wannan abu yana da girma a zuciyar manzon Allah. Ba ya son abin da zai cutar da al'ummar nan ko kaɗan. Harisun alaikum, mai matuƙar kwaɗayin alkhairi ne, ba zai taɓa ganin wani alheri ba face ya jawo al'ummarsa. Manzon Allah bai san hassada ba, bai san gillu ba, bai san bakin ciki ba, bai san kaza ba, bai san kaza ba a cikin zuciyarsa. Shi yasa ma Allah ya ce ma zaghal basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ubangiji ta'ala ya yabe shi, gaɓoɓinsa duka ya yaba. Ma kadhabal fu'adu ma ra'a. Zuciyar manzon Allah, Allah madaukake tsarkace ta ce ba ta ƙarya. Gaɓoɓinsa Allah maɗaukake ya yaba, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan ɗabi'u mafi girma. Wanda Allah maɗaukake masa alƙawari na wani matsayi abun godewa wanda babu matsayin, ba wanda zai samu wannan matsayin sai shi annabi alaihi salatu wassalam. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Duka Allah maɗaukake masa wannan matsayi annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya fifita shi akan dukkan halittu, akan annabawa da manzanni gaba ɗaya. Amma ku duba yadda manzon Allah yake zage damtse idan waɗannan kwanaki 10 suka zo. Wannan sirrin ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake yin itikafi a cikin kwanakin gaba ɗaya. Saboda mai itikafi ya yanke da duniya, duk wani hayaniyar duniya da wani cakuɗeɗeniyar duniya ya rabu da su. Kasuwanci ba zai ɗauke masa hankali ba, sana'arsa ba za ta ɗauke masa hankali ba, aikinsa ba zai ɗauke masa hankali ba. Ya bar komai ya koma masallaci, ba abin da yake sai ibada. Ya ƙaurace wa matansa, ya ƙaurace wa abokai, ba mai zuwa ya masa hirar da ba za ta amfane shi ba, duk babu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Nana Aisha Allah ƙara mata yadda cikin hadisin Bukhari da Muslim ta ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana ya'takifu al-ashr al-akhira min Ramadan hatta tawaffahu Allah azza wa jalla, thumma i'takafa azwajuhu min ba'di. Ta ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana yin itikafin kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana har ya koma zuwa ga Allah. Duk rayuwar manzon Allah har ya koma zuwa ga Allah kwanaki 10 nan itikafi yake. Ta ce sun ma'takafa azwajuhu min ba'dihi, sannan daga bayan rasuwarsa matansa su ma suka ci gaba da yin itikafi. Ashe itikafi ba maza ne kawai suke ba, mata ma suna yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da ya fara itikafi, tun da aka sanar da shi lailatul qadari, da aka yi maganar lailatul qadari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Aka nuna masa a cikin watan Ramadana take, aka shar'anta azumin watan Ramadana. To tun daga nan manzon Allah fara itikafi. Da yana yi a farko, ya koma tsakiya, daga baya aka nuna masa cewa a ƙarshe ne. Dan haka ya lazumci ƙarshen nan, manzon Allah bai taɓa yin fashin itikafi ba sai shekara ɗaya. Shekara ɗaya ma manzon Allah ya shiga, amma sai ya fita. Ya shiga itikafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ya saba shiga a goman ƙarshe. Matarsa na Aisha sai ta nemi izinin Annabi alaihi salatu wassalam, ta ce ita ma za ta yi itikafin. Manzon Allah ya mata izini, ta shigo ta fara itikafi. Aka kafa mata tanti, domin Annabi alaihi salatu wassalam yadda suke itikafi, idan manzon Allah ya shiga cikin masallaci, ba wai haka a cikin masallacin ma zai yadda ya zauna a fili ba ne, sai an yi masa 'yan tantin sai zai shiga ciki yadda ba wanda zai riƙa ganin sa, bauta yake wa Allah kawai. To ita ma na Aisha sai ta nemi izini, aka zo aka kafa mata tantin, ita ma za ta shiga itikafi. Hafsa ita ma sai ta nemi izini, ta ce ita ma za ta yi itikafi. Daga nan sauran matan duk sai suka aiko jeka da kowa ya zo kafa masa tantin sa, kawai zai zo itikafi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fahimci fa yanzu ba itikafi aka zo yi ba, kishi aka zo yi kuma. Da haka yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara sai ya fita daga itikafi. Amma kasancewa mai itikafi in ya shiga da niyyar zai yi kwanaki kaza, to dole ne sai yayi waɗannan kwanakin kafin ya fita. Da haka da manzon Allah ya fita, lokacin fitarsa bai yi ba, sai a watan Shawwal manzon Allah ya zo biya itikafinsa. Duk wannan fa saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yin itikafin ne domin ya dace da Lailatul Qadri, kamar yadda muka karanta hadisin Abi Sa'id al-Khudri na Imam Muslim da muka karanta ɗazu. Yace yana yin itikafi da a goman farko, yana nema ina Lailatul Qadr yake. Sai ya koma yana tsammanin sa a goman tsakiya, don haka ya koma tsakiya yana yi. Daga baya sai aka sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama Lailatul Qadr na a goman ƙarshe yake. Da haka ya ce iltamisuhu fil ashr al akhir min Ramadan, ku neme shi a goman ƙarshe na Ramadana. A wata riwaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama an sanar da shi Lailatul Qadr. Ya zo wajen sahabbai sai ya ce da su, wallahi da an gaya min Lailatul Qadr nan, amma kafin in zo in gaya muku kuma sai aka mantar da ni. An sanar da manzon Allah Lailatul Qadri, amma kafin ya zo sai aka mantar da shi alaihi salatu wassalam. Wannan kuma hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin mai yiwuwa mutane idan da sun san dare ɗaya ne Lailatul Qadarin, to mai yiwuwa da kowa baccin sa zai ta yi, sai wannan ranar ta zo ya fito. A zo a cika masallaci a rasa yadda za a zauna, kowa kwai da kwarkwata, kowa ya fito, Lailatul Qadri ta zo. To Allah ya ɓoye ta, yanzu mai ƙoƙari shi zai riska. Malalaci ranar da bata yi sallah ba, ranar Lailatul Qadr za ta zo ta wuce. Domin Lailatul Qadr ba wani abu ne da ake ganin sa kamar yadda wasu suke faɗa. A ce wa in Lailatul Qadr ya zo, mutum ya tashi zai ga duk bishiyoyi sun kwanta, duk gidaddaji babu, wai in yi haka sai ya gano ɗakin Ka'aba. Ne idan na'ura kenan. Wannan ba gaskiya ba ne. Lailatul Qadr za ta zo ta wuce, baki san ma ta zo ba. Ke dai babban abin da ake so shine ki bauta wa Allah a ciki. Ki bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, shine abin da ya kamace ki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yin itikafin nan ne saboda me? Saboda ya kaurace wa mutane, ya kadaita, yayi ta bautar Allah, yayi ta ibada, yayi ta zikiri, yayi ta karatun Qur'ani. Ba wani wanda zai zo shagaltar da shi da wani taɗi da hira. Ya shagalta da bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah, Lailatul Qadarin nan, tun da kuka ga manzon Allah ya matsa yana neman ya dace da Lailatul Qadari, wallahi Lailatul Qadarin nan ba dare ne na wasa ba. Kuma ba ki da wata dabara da zaki ki riske shi sai ki raya goman ƙarshe gaba ɗaya. Kar ki yadda wani dare daga cikin goman nan ya wuce baki sallah ba. Kar ki yadda a ce wani dare guda ɗaya, domin ta yi wannan da kika kwanta a cikinsa baki ba, ta yiwu shi ne.
Wasu suna dabara, tunda akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iltamisuhu fil ashr al awakhir, sannan kuma an samu manzon Allah ya ce a nemi shi a cikin autar, kwanakin wuturi. Dan haka daren 21 da ita za a yi sallah, ba za ta yadda da kwanta ba, amma 22 ba ta nan, 23 za ta yi, 24 ba ta nan, 20 tunda manzon Allah ya ce a neme shi a marago, 21, 23, 25, 27, 29 a neme shi a nan. To sauran kwanakin da ba mara ba ba ta nan, 22 ba ta nan, 24 ba ta nan, 26 ba ta nan, 28 ma ba ta nan. Saboda ita Lailatul Qadr na ayyan wannan kwanakin take neman sa. Wallahi in kin yi haka basira ki ta bata. Wato duk fa dabaran mutum da zai yi an toshe masa, kawai in yana son Lailatul Qadr ya raya goman ƙarshe gaba ɗaya. Me yasa nace haka? Saboda wannan hadisi ne ingantacce, tabbas manzon Allah ce a neme shi a kwanakin wuturi. A neme shi a kwanakin wuturi. In an ce kwanakin wuturi shine wanda ba dan, akwai wanda ba dan uwa a ciki. Shine muka ce 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. To amma wata riwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce ku nemi Lailatul Qadri fi tasi'atin tabqa aw sabi'atin tabqa aw khamisatin tabqa aw thalithatin tabqa. Manzo Allah ce ku nemi Lailatul Qadri saura wata 9 kwanan ya kare, ku neme shi. Ku neme shi saura kwana 7 watan ya kare. Sannan ku neme shi saura kwana 5 watan ya kare. Sannan ku neme shi saura kwana 3 watan ya kare. To da Allah ki tsaya ki nutsu ki lissafi. Idan an ce ki neme shi a kwanakin wuturi, wannan ba za ki samu matsala ba. 21, 23, 25, 27, 29 ne. To amma yanzu an ce ki neme shi azumin saura kwana 9 ya kare. Yanzu ta yaya za ki gane cewa wannan watan kwana 30 zai ko 29, ballantana ki gane cewa saura kwana 9 ya kare yau ne ko gobe? Ba za ki iya ganewa ba. A wannan lissafin na ƙarshe zai iya zuwa a kwanakin da ba na wuturi ba. Zai iya zuwa 28, zai iya zuwa 26, zai iya zuwa 22, zai iya zuwa 24. Ashe wato duk wani lissafi da zaki da calculation an wargaza shi. Kawai in kina son ki dace da Lailatul Qadri, to kar ki yadda ki misin din wani dare daga cikin dare kun kwanaki 10. Wannan kuma shine sirrin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka mantar da shi. Kuma shi wannan daren, ingantacciyar magana malamai suka ce ba wani dare ne guda ɗaya ba, caccanzawa yake. A cikin kwanaki 10 yana caccanzawa ne, wata shekara ya zo a wannan, wata shekara ya zo a wannan, wata shekara ya zo a wannan. Da aka baki da wani remote control da zaki gano cewa wai yau ne wannan shekara a wannan kwanan zai zo, wannan shekara a wannan zai zo. Masu cincirin da ranar 27 babu laifi ku cincirin da ku 27, amma kar ku ce 27 shine Lailatul Qadr confirm. A'a, an samu hadisan da suka nuna yana yawan zuwa a 27, amma ba duk shekara ne ke ba 27 ba, yana zuwa kowace rana a cikin kwanaki 10. Wannan dare dare ne da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya girmama lamarinsa, Allah Maɗaukaki ma ya girmama lamarinsa da kansa. Saboda girmansa a wajen Allah, Ubangiji ta'ala ya ce wata ne mai albarka. Ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwa samiul alim. Ubangiji ta'ala ya ce mu muka saukar da wannan littafi Alkur'ani fi lailatin mubaraka, a wata dare mai albarka. Allah kansa ya ce daren mai albarka ne. Kuma har yanzu Ubangiji ta'ala ya ce inna anzalnahu fi layli, mu muka saukar da Alkur'ani saboda albarkar da ke cikin daren. Ubangiji ta'ala ya ware shi a cikin watannin shekara gaba ɗaya, a cikin kwanakin shekara gaba ɗaya aka saukar da Alkur'ani mafi girman littafi a cikin wannan dare. Wasu malamai ma suka ce a cikinsa aka saukar da Alkur'ani a Lailatul Qadr, domin a cikin watan Ramadana aka saukar da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'id duniya. Sannan a cikin Ramadanan aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To duk wannan saboda girman wannan kwana ɗaya ko dare ɗaya da yake cikin wannan wata yasa Allah maɗaukaki girmama shi. Ubangiji ta'ala ya girmama lamarin Lailatul Qadri. Shi yasa shi da kansa Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, sai ya ce wa ma adraka ma lailatul qadri. Wai ka san kuwa lailatul qadrin nan? Idan har mutum zai miki, ko da ɗan adam ne zai miki bayanin wani abu, sai kika ji ya ce kai ka san wannan kaza ɗin kuwa? To wani yana nuna me? Abin yana da girma, ballantana Allah mafi girma, Allahu akbar. Amma Allah Maɗaukaki ya ce wa ma adraka ma lailatul qadri. Shin ka san kuwa lailatul qadrin nan? Saboda girman sa Allah Maɗaukaki ya faɗi haka. Lailatul Qadr, Ubangiji ta'ala ya ce da shi lailatul qadri khairun min alf shahr. Dare ɗaya ne amma ya fi wata dubu. Me ake nufi da ya fi wata dubun nan? Malamai suka ce ibada a cikinsa shi kaɗai ya fi ibadar wata dubu. Ladan da zaki samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala idan kika bauta wa Allah a cikin lailatul qadri ya fi ibadar da zaki na shekara na wata dubu. Ban yi tsammani ana akwai mai wata dubu ba a cikinmu, domin shekara 80 ne da wani abu. Ai ba ma wai yanzu ba, cikin mutum nawa ne zai rayu ya kai shekara 80? Yanzu kika tana unguwarku mutum nawa ne 'yan shekara 80? Ba shi ta karanta 80 sai an nuna su, musamman yanzu da ake mutuwa da wuri. Dan yanzu an fi mutuwa da wuri akan da. Yanzu yawanci da wuri ake mutuwa. Duk inda kika je yanzu mafi tsuhon mutane 'yan shekara 60 ne ko da ɗan kaɗan, su ne dattawa unguwa. Shekara 70 ma yanzu ba kowa ke kaiwa ba. To falalar da zaki samu a cikin wannan dare guda ɗaya ya fi shekara 80 da zaki samu. Yanzu mai dabara, mai wayo, mai hangen nesa yaushe za ta yadda ba ta riski wannan dare ta bauta wa Allah a cikinsa ba? Da haka Allah maɗaukake ce lailatul qadr khairun min alfi shahr. Khairun in ga yafi, ba wai yana daidai ba, a yafi, haka Allah ya ce. Saboda albarkar da ke wannan dare, saboda girmansa a wajen Allah, Allah maɗaukake ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Mala'iku ne suke sauka na musamman a cikin wannan daren. Allah yakan saukar da mala'iku na musamman saboda rahamar Allah da jinkan Allah da ke cikin wannan dare. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake albishir wa sahabbai ya ce ja'akum shahru Ramadan shahru mubarak. Manzo Allah ya ce da sahabbai albishirin ku ga watan Ramadan ya zo, wata ne mai albarka, shahrun tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi an-niran. Yace wata ne da ake buɗe kofofin aljanna. Duk wanda ya bar gidansa a buɗe to yana so a shiga da wuri ne. Wanda baya so a shiga masa gida da wuri zaki ga ya rufe kayansa. Larabawa suna buga misali da mutum mai kyauta, mai karɓan baƙi, sai a ce ai wani gidansa kullum a buɗe yake. To Ubangiji ta'ala zai buɗe kofofin aljanna saboda ɗan abu ƙanƙani zaki a saki a ciki. A rufe kofofin wuta saboda yawan gafarar Allah, sai a rufe kofofin wuta. A kama shaidanu a ɗaɗɗaure su, masu hana mutane sallah, masu hana mutane karatun alkur'ani, ba zama hana mutane sallah a cikin mutane da sauran abubuwa waɗanda suke hanawa. Allah Maɗaukaki zai sa a kama su a ɗaure manya-manyan shaidanu, sai 'yan ƙanana. Don manzo Allah ce marada manya-manyan za a kama a ɗaure. Amma mutum mai raunin imani ne sai ki ga 'yan ƙananan ma suna walagigi da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce fihi lailatun khairun min alfi shahr. A cikin wannan wata da Ramadana akwai wani dare guda ɗaya khairun min alfi shahr, ya fi wata dubu. Man hurima khairaha faqad hurim. Shine mahallu shahid ɗin. Manzon Allah ce duk wanda aka haramta masa wannan dare bai ribace shi ya bauta wa Allah a ciki ba, manzon Allah ya ce wannan an haramta masa alkhairi, ya yi hasara, ya rasa alkhairin Allah. Yaya zaki da yar uwa? Allah Maɗaukaki ya sa kina da rai, kina da lafiyar da zaki bauta wa Allah. In fa kwanakin suka wuce shikenan. In kin ga dama watan Shawwal in ya kama, ku yi kawance da kasa, ki tabarci.
Amma waɗannan kwanakin naki, wallahi karki wasa da su. Mafiya tsadan kwanaki da kike da su yanzu, domin waɗannan su ne kike da su yanzu, baki sani ba na baɗi da ke ko ba ke. Ni ban sani ba na baɗi da ni ko ba ni, ke ba baki sani ba. Saboda haka Ubangiji ta'ala, saboda albarkar da ke cikin daren, ya ce mala'iku suna sauka. Saboda albarkar da ke cikin watan, wato Lailatul Qadar, Allah Maɗaukaki ya riskar da kalma da take nuna aminci a cikin wannan. Ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Amincin Allah ya tabbata, kuɓuta ta tabbata a cikin wannan wuni har alfijir ya fito. Saboda Allah Maɗaukaki na kuɓutar da mutane daga azabarsa. Ɗan abin da zaki ɗan kankani ne a cikin daren, amma sai Allah Maɗaukaki ya sanya albarka a ciki. Addu'ar da zaki kaɗan ce, sai Allah Maɗaukaki ya sanya mata albarka a ciki. Ke dai ki tsantsanta buƙatar ki zuwa ga Allah. Allah yana so ka ƙanƙan da kai lokacin da zaka roƙe shi. Ka ɗauki kanka kai ba kowa ba, ka ɗauka ba mai biya maka wannan buƙatar sai Allah. Idan wani yana daga cikin laduban addu'a, ba yin addu'a da wasa, ba a yi da girman kai, ba a yi da izza. Lokacin da mutum zai addu'a zai ɗan kware rai ne. Da ai ko ke ne ma yar adam, walillahi al-masalul a'la. Ƴaƴanki guda biyu, da wadda za ta zo ce ni mama ki saya mun kaza ɗin nan, da wadda za ta ce mama dan Allah ki saya mun kaza ɗin nan mana, ai ba ɗaya suke ba. To ballantana Allah, ke baiwa ce a gaban Allah, ki kankan da kanki, ki gaya wa Allah bukatunki. In kika dace ki gaya wa bukatunki wa Allah a cikin Lailatul Qadari, to Ubangiji ta'ala zai biya miki bukatunki, abin da ba kya tsammani Allah zai miki shi. Saboda girman daren a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, yasa a cikinsa Allah maɗaukake ke yin kasafin shekara guda. Allah Maɗaukaki ya yi kasafin ayyukan bayi gaba ɗaya da abin da za su samu da abin da za su rasa dukkan rayuwarsu duk kafin a halicce su. To amma Ubangiji ta'ala yana yin wani supplementary budget dukkan shekara, ana yi ne a cikin Lailatul Qadr. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim. A ciki ne Allah Maɗaukaki yake raba dukkan ayyuka gaba ɗaya da zai a cikin shekara. Da haka ki gaya wa Allah buƙatarki, ki kankan da kai ga Allah a cikin dare ku. In kika yi sa Allah Maɗaukaki karɓa miki, shikenan. Duk abin da kike nema sai Allah Maɗaukaki ya baki. Saboda girman daren yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da sura su kutum da muke karantawa kullum, Suratul Qadar. Dukkan dare kun duniya babu wani dare da aka saukar masa sura su kutum sai Lailatul Qadr shi kadai. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadr khairun min alf shahr, har zuwa ƙarshe. Wannan surar Ubangiji ta'ala kawai ya saukar da ita ne wa Lailatul Qadr shi kadai. Shi yasa shi kadai Lailatul Qadr shi kadai Ubangiji ta'ala yana ba da lada wa mutanen da suka bauta masa a ciki, ya gafarta musu zunubansu gaba ɗaya da suka aikata. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tsaya Lailatul Qadri, ya tsaya a gaban Allah, ya bauta masa, to dukkan zunubansa gaba ɗaya da ya aikata Allah Maɗaukaki zai gafarta masa su. Babu daren da ya samu wannan sai Lailatul Qadr shi kaɗai. Iyaye da ƴan uwa mata, ina ƙara jan hankalinku da ni kaina, mu tsaya mu koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin waɗannan kwanaki, mu yi koyi da fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah maɗaukaki yana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Wannan yasa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan rasuwar manzon Allah sun riga sun samu wannan tarbiyya, ba su yi kasa a gwiwa ba. Shi yasa Nana Aisha tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya'takifu fil ashr al akhir.
Hatta tawaffahu Allahu azza wa jalla thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Bayan rasuwar manzon Allah, nan ma matan manzon Allah ba su tsaya ba, suka ci gaba da yin itikafi. To ke ko baki je itikafi ba, ki yi qiyamul laili wa kanki. Zaman hirar banza a cikin waɗannan kwanakin ba naki ba ne, baiwar Allah. Zaman dirshan a gaban talabijin da kallace-kallace duk ba naki ba ne, yar uwa. Domin wasu kwana suke suna kallo a cikin watan Ramadan, a cikin goman ƙarshe. Wannan lokaci mai tsada ki ɓata shi a kallon fim. Baki jikin damu ba, baki tuna irin hasarar da kika yi ba, baiwar Allah. Bayan Allah suna nan suna neman kusaci zuwa ga Allah, suna gaya Allah bukatunsu. Ke kina can kina barci? Sannan mu mai da hankali a cikin waɗannan kwanaki namu, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala mafi alkhairin abin da ke wajensa. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala biya mana bukatunmu, amma mu sani mu gabatar da neman lahira akan duniya, mu gabatar da neman aljanna da neman gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala akan bukatunmu na duniya. Wata sai ta roƙi duniya sau 10, ba ta roƙi aljanna sau ɗaya ba, ta manta ma. Ki samu kanki a cikin Lailatul Qadr kina bautar Allah maɗaukaki, maimakon ki roƙi Allah maɗaukaki tabbatacciyar ni'ima, dawwamammiyar ni'ima, sai ki roƙi wata 'yan ni'imar duniya ita kaɗai. A'a, ta zama ita attach zaki da ita. Attachment ne, ba ita ce asali ba. Ana ba da labarin tsohuwa mai Lailatul Qadari. An ce suna hira da jikanta kullum. Tana cewa ita kan yanzu shekarunta ya ƙare, me za ta nema in banda aljanna? Ai aljanna kawai. Aka ce in kika ga Lailatul Qadri me za ki roƙa? Ta ce ai ka sani aljanna mana, ni ko yanzu me ya sauran mun, rayuwa ta ta ƙare. To an ce mata ai in Lailatul Qadrin wai za a gan shi za a ga duniya ta yi haske. Kun san ana faɗa haka, wai za ki ga duniya ta yi haske ne gaba ɗaya, kamar wannan haske ya ɗauke miki ido, haka za ki ga Lailatul Qadri kenan. Da haka shine sai jikan ya ce to bari in yi maganin tsohuwan nan. Ya je ya samu ba total light mai batur uku mai haske, ya sa sabon batura a ciki. Tana ɗan barci barci, kun san tsofi ba wani barcin kirki suke yi ba. Ta buɗe, ya buɗe ta window ya haska tar, tana ganin hasken nan sai ta ce tumaki da awaki. Wai tumaki da awaki take so a bata. Ma ita da ta ce ba ruwanta da duniya yanzu shekarunta sun kare. To ina faɗa miki wannan ne saboda kar ki manta ana faɗan falalan kwanakin goman ƙarshe, ke ki fara tunanin kawai bukatunki na duniya ki manta da lahira. Kar ki haka yar uwa. Wal akhiratu khairun wa abqa, shine lakcar tamu. Lahira ta fi duniya. Ki roki alkhairin duniya da lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ki ta neman gafarar Allah, ki ta neman kusaci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ki ta istighfari akan zunubanki, Allah ya yi miki. Idan an tambaya wani irin addu'o'i ya kamata a yi, addinin musulunci bai iyakance ba, ya ce sai iya addu'a kaza za a yi ba. Duk abin da yake alkhairi ne babu laifi ki roƙa, na duniya da na lahiran duka. Amma mafi alkhairin addu'ar da zaki ita ce abin da Nana Aisha radiyallahu anha, kai wannan mata ta ji daɗin ta wallahi. Duk hadisi sai a ce Nana Aisha, Nana Aisha, Nana Aisha. Kasance duk cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu mai hadisanta, babu wanda kai ta ilimi. Duk yawancin abubuwa cikin gida a wajen Nana Aisha ake samu.
Saboda duk abin da ta ga ma za ta tambayi mijinta. Wani lokaci sahabbai su wani abin ma ba su iya tambaya ba. Manzo Allah na musu kwarjini, suna ganin kar su damu Annabi alaihi salatu. Amma kin tunda ita matar Annabi ne, ba abin da za ta ji, ba wani shamaki tsakaninta da mijinta. Duk abin da bata gane ba sai ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam. Dan haka sai ta ce wa Annabi alaihi salatu wassalam, me kake gani inda a ce zan sani, zan san cewa wannan daren shine daren Lailatul Qadri, wai wace irin addu'a ya kamata in yi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, kuli, abin da ya kamata ki faɗa wata kalma ce guda ɗaya jami'a wanda ta tattara alherin duniya da lahira. Ya ce, kuli Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan addu'a ce jami'a, ta tattara alherin duniya da lahira gaba ɗaya. Domin in kika ce Allahumma innaka afuwun, Allah kai ne mai rangwame, duk inda ne maka ganganci ko ne maka kuskure, Allah ka bar rangwame, kai mai rangwame ne. Duk abin da ka jarrabe ni da shi mun girma, Allah ka bar rangwame, kai mai rangwame ne. Duk abin da ya dame ni a rayuwa ta ya mun tsanani rasa yadda zan yi da shi, Allah ka bar rangwame, innaka afuwun. Kana neman rangwame a wajen Allah, kina neman rangwame, Allah miki rangwame. Kuma sai kika ce karimun, Allah kai mai karamci ne, duk abin da kake, duk abin da ake so kana bayarwa, saboda karamcinka Allah baka rowa. Domin karim shine wanda yake bayarwa dukkan abin da ya cancanta a ce an bayar, baya ƙwauro. To manzo Allah ya ce ki rinka cewa haka, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Idan ke kadai ce ke ce fa'fu anni, idan ku da yawa ne, ke limamiya ce, kina jan ƴan uwanki mata sallah a cikin gidanki, sai ki ce Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. A cikin alqanut ba kalmar da ya kamata a rinka maimaita ta kaman wannan, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Lokacin da aka yi sallama za a huta kafin a tada wata sallar, ba wanda ba abin da ya kamata a ita maimaitawa kaman wannan, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ki tai, domin ba ki san yau wace za a karɓa ba, ki sa a karɓi guda ɗaya shikenan kin warke. Duk fa matsalar shine ba mu da tabbacin an karɓa ne ko ba a karɓa ba. Yanzu ai Lailatul Qadarin da yawa ta wuce mu, me yawa mun riska, amma yanzu ba mu sani ba an karɓa ko ba a karɓa ba. Shi yasa dan adam kullum ba musulmi baya kwasa a gwiwa, kullum duk inda ya ga wata ƙofa ta alheri to ƙoƙari yake shiga. Kar ki ce ah to ai an ce man sama Ramadana ma, wanda ya azumin watan Ramadana ma imanin wa sabon gofera lahu ma taqaddado, na ya azumin watan Ramadana shikenan an gafarta min zunubaina, to wace miki an karɓa? Ballanta za ki samu garanti. Da haka sahabban manzo Allah suka yi mana fintinkau, duk inda suka ga wata ƙofa ta alheri to ƙoƙari suke su shiga, ba sa cewa wai da mun samu a can ba sai mun shiga nan ba. Ka buga misali da Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, mafi girma cikin sahabban Annabi, mafi kusaci cikin sahabban Annabi, khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallama na farko, surukin manzon Allah alaihi salatu wassalam, wanda ya fara gaskata shi alaihi salatu wassalam. Ana zaune a majalisi sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa Ubangiji ta'ala yana baiwa wa mutane kowa da irin ibadar da yake yi. Wani mai yawan sallah ne, wani mai yawan azumi ne, wani mai yawan sada zumunta ne, to kowa da irin baiwarsa. Yace inna fil jannati thamaniyata abwabi, a gidan aljanna kuma tana da ƙofofi guda 8 ne. Man kana min ahli salati nudiya min ahli min babis sala, wanda yake yawan sallar nafila shi a lahira idan ya je aljanna za a kira shi ne ta ƙofar masu yawan sallah. Wa man kana min ahli sadaqati du'iya min ahli sadaqa nudiya min ahli sadaqa, wanda yake yawan sadaka shi kuma za a kira shi ta yawan ƙofar masu yawan sadaka. Manzon Allah ya ta ƙirga ƙofofi. Inda ni ne ko ke, tunanin da za mu yi kawai shine wace muke yawan yi, ta wace ƙofar za mu shiga. Ya ce eh to ai ni ma dai a sallah kan ba baya ba ne. Me yiwa haka zaki ce?
Sai ai ina ƙoƙari azumin Litinin da Alhamis ɗin nan, ta yiwu ni ma a ƙofar da kira. Amma duk sai na Abubakar shi hankalinsa ba ne yake ba. Idan manzon Allah ya ga mu bayani, sai ce ya Rasulullahi, ma ala man yud'a min tilkum al-abwab min darura, wa hal yud'a ahadun min hadhihi al-abwab kulliha? Yace duk wanda aka kira shi ta ɗaya daga cikin waɗannan ƙofofin bai da wata matsala, ya tsira. Amma ni abin da nake tambaya shine, akwai wanda za a kira shi ta dukkan ƙofofin sa ya zaɓa? Manzon Allah ya ce na'am, wa arju an takuna minhum. Yace eh, kuma kai kana cikin su. Shi yasa in aka zauna a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah yana zaune, yace waye cikin ku ya je ya gaida marar lafiya? Sai da Abubakar ya ce ni. Cikin ku waye ya je jana'iza? Yace ni ne. Cikin ku waye ya sadaka yau? Yace ni ne. Cikin ku duk abin da aka faɗa, sai na Abubakar ya ce wallahi na yi yamakin Allah. Babu wata ƙofa ta alkhairi da zai gani face ya ƙoƙari ya shiga, dan bai san wacce aka karɓa ba. Shi fa manzon Allah tun a duniya ya bashi certificate cewa dan aljanna ne shi. Ke ko a BBC ba ce ki aljanna ba ce, ko a BRC Bauchi ba a faɗa ba. To wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, alladhi la yantiqu anil hawa, wanda baya faɗan san rai, ya ce kai dan aljanna ne. A majalisi ɗaya manzon Allah ya ce sau nawa manzon Allah ya ce masa dan aljanna, ba iyaka. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama duk da irin wannan albishir da ya musu ba sai ƙasa a gwiwa ba. Duk aikin alkhairi. To kar ki ce wai ai bara ma na yi, bana ma na yi, wanne aka karɓa? Shi yasa manzon Allah fa, ki duba manzon Allah fa bai taɓa fashi ba fa. Tace har yawar duniya bai taɓa barin itikafi ba. To ke me kika yi in an kwatanta da na annabi alaihi salatu wassalam? Me ya matsayin kin an kwatanta da na annabi alaihi salatu wassalam? Da zaki cika baki ki ce ai kuna ƙoƙari, su ce ai muna ƙoƙari kan mun fi suwance. Allah ya rufa asiri. Ita ce mafi alkhairin addu'a da za a yi, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Da haka ina jan hankalinmu ne mu mai da hankali, mu dage, mu zage damtsi, mu nemi kusaci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da bukatu, ƴan uwanmu suna da bukatu, ƴaƴanmu suna bukatan addu'anmu. Muna da marasa lafiya, jiharmu tana bukatan addu'armu, ƙasarmu tana bukatan addu'armu, musulman duniya suna bukatan addu'armu. Da haka mu dage a cikin waɗannan kwanaki namu, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala albarkace mu da dukkan wani abin da ake yi Allah Maɗaukaki yake wa mutane, yake sada wa mutane da alkhairi, Allah Maɗaukaki ya sada mu da shi. Dukkan wani abin da ake a samu kusaci zuwa ga Allah a cikin watan, a cikin wannan kwanaki, Allah ka arzuta mu da yi, kuma Allah ka ba mu ikhlasi, ka sami muna kwaɗayin lada a wajenka. Sannan duk ibadan da za mu yi Allah Maɗaukaki ka karɓa mana. Da waɗannan 'yan kalmomi zan dakata saboda akwai tambayoyi da zan karanta insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda na faɗa a cikin wannan lakta mai alkhairi, Allah Maɗaukaki ba mu alkhairin da ke ciki. Abin da yake kuskure ne, Allah Maɗaukaki ya ganar da mu mu gane, kuma Allah Maɗaukaki ya shiryar da mu gaba ɗaya. Sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
All across ocean and land.